Bakin ƙabilu ne ke ɓata mana Kannywood, suna siyasantar da ita, cewar Rashida Mai Sa'a. Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, mataimakiyar shugaba ta ƙasa kuma ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattu na ƙungiyar furodusoshi ta Arewa, Arewa Filmmakers Association of Nigeria, ta bayyana cewa zaɓen ƙungiyar da aka gudanar a jiya Asabar 3 ga watan Disamba shekarar 2022 an yi shi ne ba bisa ƙa'ida ba. Hajiya Rashida, wadda sananne jaruma ce, ta ce kawai dai wasu ne suka shirya domin yin amfani da sunan ƙungiyar saboda wata manufa ta siyasa. A tattaunawarta da ta yi da mujallar fim, Rashida ta yi zazzafan martani inda ta ce wasu bakin ƙabilu sun shigo Kannywood suna siyasantar da ita domin biyan buƙatar kansu. Ta ce ko kaɗan ba za ta lamunta ba da zaɓen ƙungiyar furodusoshin. Ta ce, a matsayina na 'yar kwamitin amintattu ta ƙungiyar Arewa Filmmakers, kuma ni ce mace kaɗai a ciki, kuma ni ce mataimakiyar shugaban ta ƙasa, kuma ni ce mataimakiyar shugaba ta ƙasa wadda aka zaɓa watanni 6 da suka wuce. To, na ji wasu abubuwa ana cewa wai ana zaɓe. To, ina tunanin wannan zaɓen kamar ka ci tsire ne ka jefar da takardar. Wannan zaɓen nasu duk shirme ne, kuma kamar waɗanda suka ɗibo su suna ganin su sun ɗibo su sun zuba su, wai akan ba za mu iya yin magana ko ba za mu ce komai ba. To ai waɗanda suka ɗibo suka saka ba su ma isa ba ballantana. Kuma ina sanar da cewa a matsayina na mataimakiyar shugaba ta ƙasa, da zaɓensu da wasan yara duk ɗaya ne. Kuma ina sanar da cewa a matsayina na mataimakiyar shugaba, saboda tsarin mulki ba hauka ba ne, don akwai shi muna da shi, kuma ba su isa su je su yi wani tsarin mulki na gaban kansu ba. Don haka duk wanda ya yi zaɓe aka ce wai an bashi shaidar ya ci zaɓe na ƙungiyar Arewa Filmmakers, to ya karɓi takardar tsire ne, tunda shugaban ƙungiyar Arewa Filmmakers na ƙasa bai saka hannu ba, sakatarensa bai saka hannu ba. Don haka waɗanda suka je suka yi abunsu, domin kullum masana'antar nan so ake a kawo rashin ci gaba. Wasu 'yan jagaliya, wasu 'yan baranda wanda suka bayar da harkarsu, su je nan su tsuguna kamar almajirai, su tafi nan su je su yi bara, su je nan su yi maula. To ƙungiyar nan ba isa a ce za a yi maula ko a siyasantar da ita ba, tunda ba a tsiri yin zaɓen ba sai da aka ga siyasa ta zo. Wasu makareta 'yan ƙarya, to ba za a yi mana ƙarya da Arewa Filmmakers ba, sai dai su yi iyakacin ƙaryarsu da suka saba. Amma magana Arewa zaɓe ba a yi ba. Kuma ni Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a nake faɗa. Kuma sai mun ɗauki tsatsauran mataki akan wannan shirman da suke ƙoƙarin su yi mana. Kuma za mu yi kira da jan hankali ga hukumomi akan da su zo su duba wannan lamarin. Domin zaɓen Arewa wancan da aka yi shi ba kai tsaye aka yi shi kamar wasa ba, sai da muka kirawo jami'an tsaro, kowa ya sani, gwamnati ta sani, hatta shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano yana cikin mutanen da suka zo wajen aka gabatar da shi a gabansa. To kuma shi wannan ɗin fa. Saboda haka ina kira ga mutane su sani wannan zaɓe shirme aka yi, kada kowa ya damu. Duk wani da yake riƙe da wani mukami a ƙungiyar Arewa reshen jihar Kano, shi muka sani. Wannan kawai suna so su yi amfani da wannan damar su je gaban 'yan siyasa su riƙa ƙarya. Dama mun san maƙaryata ne. Duk wanda suka yi zaɓen mun riga mun san ko su waye su, kuma mun san me za su yi. To don haka waɗanda suke kan mukamansu muna ba su haƙuri, kada su ɗaga hankalinsu, su suke da garanti, su muka zaɓa, su ne zaɓaɓɓu, su muka rantsar. Don haka muna fatan Allah ya kawo mana zaman lafiya a masana'antar Kannywood. Duk wani da baya son zaman lafiya da baƙi da suka zo, ƙabilu suka zo suka cika masana'antar, su suke so su tayar mana da husuma. Ubangiji Allah ya mayar da kowa garinsu, ya bar mu a jihar Kano mu zauna lafiya. Kowa ya koma garinsu ya zauna, kowa ya koma garinsu ya zauna, in ya so ya yi fim ɗin a can. Mu baƙi ba za su zo garinmu su ɓata mana harka ba. Saboda gara mu fito mu fara magana akan baƙi a masana'antar fim. Masu lura da harkokin industry za su ce wannan magana da Rashida ta yi da wuya in ba Mansura Isa take ba, wanda sun jima ba sa ɗasawa. Idan kun tuna a labarin da mujallar fim ta kawo jiya, mun sanar da ku cewa Mansura ce aka zaɓa a matsayin mataimakiyar shugaban ƙungiyar Arewa reshen jihar Kano.